أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له, ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة, وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Jami da ke sabuwar anguwan Domi Esloda, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa na Sharhu Usuli Sunna, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Abi Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal rahimahullah. Littafin Ahmad bin Hanbal wanda ya yi shi akan aqida na Ahlus Sunna wal Jama'a. Malam, wannan fitilan nan an kaska mana shi yayi dan yi duhu. Ba ne muna ga muka sa nan, insha Allah ta'ala zai dan ƙara hasken kaɗan. Eh. Na mafa ina zuwa. Zai dan ƙaru maybe. Na'am. Wanda wannan insha Allah ta'ala shine dai kasance darasi na 14 in ba na manta ba. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki yayi riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai da kuma Zama akan daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu cikin al'umman da suke faɗin gaskiya dukkanin ɗacinta. Allah ya karkato da wannan al'umman su gane gaskiya akan tafarkin annabinsu sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana tabbatuwa akan sunna, ka ba mu juriya akan dukkanin wani cutarwa ko zagi ko cin mutunci, mu iya jure shi domin karantar da asalin sunnan annabinka sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya karkato da hankalin wannan al'umma su koma kan turban su na gaskiya, yadda annabinsu yayi addini babu ragi babu ƙari. Allah kuma ya datar da mu. Allah ya sa mutuncin addinin ya sa ya fi kima a idanunmu fiye da mutuncinmu ko kuma tunanin za a zage mu. A sati 3 zuwa 4 da ya gabata, kasantuwar tafiya da na yi, karatun ya dakata, wanda insha Allah ta'ala za mu ɗaura. Mun tsaya ne a babi da ya wuce, babin da ya gabata mun tsaya ne a babi wanda ya magana akan alqur'anu kalamullah laysa bi makhluqin. Qur'ani maganan Allah ne ba halitta ba ne ba. Wanda yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi babi ne da yake magana al-imanu bi ru'yati llahi fi daril akhirah. Imani da ganin Allah a lahira wajibi ne akan kowane musulmi. Kowane musulmi dole ya yadda cewa za a ga Allah a ranar lahira. To wannan kuma shine makani na tataburza, wanda insha Allah ta'ala za mu yi jaula ilmiya a kansa, mu kuma tattauna batu na malamai na ilimi da abin da ya tabbata akan cewa shin manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba. Insha Allah ta'ala Allah madaukakin sarki ya datar da mu, saboda ka san yan bid'a dillalan sharri abin da suke yadawa shine cewa wai manzon Allah ya ga Allah, amma manzon Allah bai ga Allah ba. Za mu ji ayoyin da suke kafa dalili da su. Shin ayoyi ne da suke magana kan cewa manzon Allah ya ga Allah ko a'a suna magana ne akan wani na daban, mala'ika Jibril? Saboda haka wajibi ne duk wani musulmi yayi imani da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. An fahimci wannan, to wannan zai sa ka zauna lafiya, saboda ba a ganin Allah a nan duniya sai a ina? Sai a lahira. Allah ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Al-imanu bi ru'yati llahi fi daril akhirah. A bugu irin wannan wanda nake da shi shafi na 30 kenan. Bugun a wato matba'a na isharar da suka yi akan wato isharar kawai ma suka yi a nan wajen, banga sun rubuta matba'an ba. Ok, taba'atun jadida ne mutamayyiza, ko isharar suka yi akai taba'a jadida mutamayyiza mai irin wannan bugun. To insha Allah ta'ala za mu tashi kan shafi na 30. Allah ya datar da mu. Malam ya ce al-imanu bi ru'yati llahi fi daril akhirah, imani akan ganin Allah a gidan lahira. Ahmad bin Hanbal, ya kamata mu saurara mu ji wannan karatun fa, ba fa karatu ne wanda aka yi shi ko aka rubuta shekara 10 da ya gabata ko 30 ba. Wannan littafin yana da shekara 1200 yanzu haka a duniya. Wannan littafin da kake kallo, shekara 1200 da wasu abubuwa, saboda shi mai littafin ya rasu ne, an haife shi shekara ta 1264, shekara ta 1000, shekara kai ta 164, ya rasu shekara ta 241. Yanzu muna shekara ta 1400 da nawa? Da 47. Haka ne? Kaga yana da kusan shekara 1200 da wasu ‘yan kai da rasuwansa yanzu haka. So don Allah ka buɗe zuciyanka tsakaninka da Allah. Yana cikin mutanen da manzon Allah ya yi addu'a da su zo bayansa idan an ɓata addini da su jaddada shi su gyara shi. Imamu Malik yana cikin mutanen da manzon Allah ya addu'a Za su iya zuwa in addini ya lalace za su gyara shi, ba sa tsoron mai tsoro, ba sa shakkan mai shakka, ba sa tsoron zagin mai zagi. Imamu Shafi'i yana ciki da isharar da kyautata zato da mutane suke yi, kuma sun yi aikin kuma an gani. Abu Hanifa yana cikinsu, shine babba, sai Imamu Malik, sai Imamu Shafi'i, sai Ahmad bin Hanbal. Malamai suna cewa Ahmad bin Hanbal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa, ba dai hikima na Allah subhanahu wata'ala ba, sa'annan ƙoƙarin da Abubakar yayi na dawo da musulmai kan hanya wanda suka yi ridda ba, da an bata addini. Yadda Abubakar ya sha wahala bayan rasuwar manzon Allah wajen mai da mutane kan addini daidai, haka Ahmad bin Hanbal ya wahala wajen mene? Wajen tsayuwa akan gaskiya, ya ɗau mutane su zauna akan addini yadda ya kamata. Ahmad bin Hanbal shekararsa ɗai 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 ɗai, shekararsa 18 yana wahala a hannun shugabannin ƙasa wajen a juya addinin musulunci ya koma na abu na daban. Ya ƙi, ya turje, duk shugaban ƙasar da ya zo sai azabtar da shi, ya zauna daram a kai, sai da ta kai ma matakin zunzurutun duka. Ahmad bin Hanbal an riƙe shi ba iya tsayuwa da kafansa, tsaban duka, bai iya tsayuwa da kafansa. In an riƙe shi sai in ya tsaya sai ya langwabe haka, sai ya dogara a jikin wanda yake iya tsayuwa. Akwai malaman da aka kama su tare, wasu a prison suka mutu, amma ya ƙi ya canja, ya zauna daram domin addini ya ci gaba. To ka saurara ka ji mutanen da suka tsaya suka yi addini dan Allah, waɗanda suka tsaya daren daƙam akan addinin nan dan addinin ya kai inda ake so ya kai, ba waɗanda suka mai da addini kasuwanci a wajensu ba. Dan da yawa daga cikin malaman yanzu, kaso 70 cikin malaman yanzu wallahi addini kasuwanci ne a wajensu. Yawa, saboda haka suna dubawa ne me suka kasa kuma nawa za su samu na riba. A ce wai malami malami malami, wai malami na Allah, wai malamin da yake kira zuwa ga addinin Allah, wai baya yin kunyan yin ƙarya, wai malami da zai buɗi baki. Ka dubi yadda aka fasa yankin Zamfara malam, ka duba irin yaƙi da ke gabatuwa, 'yan bandit yadda suka sa yankin nan a gaba, Zamfara, Sokoto da wasu yanki na Kebbi State. Amma malami ya kama hanya ya tafi can, wai shugaban ƙungiya ne fa haka, wai ya tafi Kebbi, ka je a jirgi ka dawo a jirgi, wai ka je ka ce baka ga tashin hankali a garin ba. Baka jin rediyo ne? Eh, wai duk mutanen da ake kashewa da dukkaninsu abubuwan da ke faruwa a kansu, an kori gari guda an ɗaga shi, garuruwa da yawa an ɗaga su malam. Za ka ji a BBC, za ka ji a mene, a Radio America, za ka ji a Deutsche Welle, za ka ji a kaza, amma ka je ka ce wai ka je can wai baka ga wai rashin tsaro ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai malamai ne wai waɗannan, wai su ne malamai waɗanda ya kamata su yi nasiha wai wa shugabanni akan a tsare jininku, wai su ne suke ce wai sun tafi can inda ake kashe ku, inda aka maida jinin al'umma tamkar ruwan da ke gudana, wai a lalle gawawwaki za a gwada su malam, baka face ka gani ba a ci a abin nan kawai a internet da aka ga hoton sai hankalinka ya tashi. Ƴan uwanka ne musulmai, yaran ku ɗaya, yankin ku ɗaya, ana kashe su, ana zubar da jinin su kawai don wani abu kawai na tunaninka na duniya. Wai ka ce wai ka je can wai baka ga rashin tsaro a wajen ba. To ina zaka gani tunda ba a kashe ɗanka ba? Yawa, kuma kana kwana ne a gidan sama, ga AC a mota, ga AC a mene, a jirgi. Yawa, kana yawo da convoy, sai ka ce wani ɗan tsohon ɗan siyasa, sai ka ce ɗan siyasan da yake ci kai. Ina da ka ga jinin al'ummar da aka zubar a wajen? Wai wayannan su ne malaman. Wai addini ya koma kasuwanci a wajensu. Nawa suka kasa, me ribar da zai shigo aljihunsu, shine kawai matsalarsu, shine kawai matsalarsu.
Malam, da ranar Allah daga Funtuwa Kankara.
Eh.
Tsafe.
Safe.
To
Da ranan Allah daga Funtuwa zuwa ina? Zuwa Yankara, zuwa Tsafe. In baka yi takatsantsan ba daidai wajen za a tsafe ka, za a ɗauke ka. Da ranan Allah fa, da ranan Allah ba da daddare ba.
Babu hanyar da ya fi babban hanya kamar sa zuwa Sokoto. Da Kebbi ba su da hanyar da ya fi wannan.
Babu wani hanya shi kaɗai.
Shi ne. Tawa ka duba irin abubuwan da suke faruwa ba, ka duba ka gani malam, wai malami ne, wai malamin addini, wai wanda dai masala ku a matsayin shi na wakilin ku a arewa, babban malami, wai shi ne zai fito ya ce muku wai ya je can wai shi bai ga matsalar tsaro ba.
Yanzu shekaran jiya ke magana sojoji 5 da mutum 60 aka kashe.
Sosai mutum 60 aka kashe a daidai wannan ɗan tsakanin.
Sojoji 5.
Kai a matsayinka na malami, babban malami fa malam, babban malami, in kai mahaukaci ne mutanen Najeriya mahaukata ne. In baka da kunya mutanen Najeriya su ba san me suke yi ba ne. Idan kai addinin kasuwanci ne a wajenka, su kuma mutanen Najeriya ba su da kan gado ne aka ce maka. Kun rantse da Allah kun bata addinin, kun bata sunnan, rayuwar mutane ma kuna so ku zo ku bata. To wannan shine matsalar da muke ciki malam. Wayannan su ne malaman da za su wakilce ku. Su ne malaman da za su wakilce ku. Yawa, wa ma afsada ad-din illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Babu waɗanda suka bata addini irin masu mulki da suke sayar da jinin al'umma. Wa ahbaru su'in, da ƙazamin miyagun tamfadaddun tamfatsatsun malamai, su suke sayar da addini ya zama kasuwanci a wajensu. Yawa, saboda haka shi yasa dole abin da muke faɗa shine malami ya san aikinsa. Aikin ku shine ku zauna ku karantar da al'umma, ku wayar musu da kai. Amma ba aikin ku ba ne kare ɗan siyasa da dolan dole a fahimci abin da yake kai daidai ba ne. Wanda ba aikin malami ba ne. Ɗaya daga cikin matasan malamai a ƙasan nan a Kaduna, ai ga rabin da aka tona masa ya shiga yanzu yana ƙoƙarin fita. Ɗan siyasa, ɗan siyasa, ɗan siyasa, ɗan siyasa ma na Najeriya shine zaka samu yadda da shi har ka fito kan midiya ka mai da mimbarinka wajen kare shi. Ɗan siyasar Najeriya, ai baka san me kake yi ba, kwakwalwanka ya kunce wallahi. Allah wallahi, yanzu gashi kayi nutso ka afka, sai kayi iyo sama da 100 baka fita ba. Yawa, ku kuka fito kuka faɗa wa al'umma wannan ɗan ta'addan Bello Turji, kuka ce ana neman a yi sulhu da shi, ya ce zai ajiye makamansa. Yanzu a 'yan kwanakin nan daga shekaran jiya zuwa jiya me yake faɗa? Ba wani maganar sulhu in ce. Yawa, alhalin kai ka fito ka faɗa wa duniya akan cewa sun ce za su yi kaza kaza kaza, kuma sai yanzu za ka fito ka zo ka wanke kanka. Ku tsaya a matsayinku, ku tsaya a matsayinku, ku tsaya a matsayinku. Wayannan manya-manyan malaman da kake kallo wayanda suka sai da addinin, ba wani mutum ɗaya a cikinsu da daka je majalisinsa ka samu ya saka littafi fitowar rana faɗuwanta daga Asabar zuwa Asabar karantarwa yake yi. Suna nan suna kwaram, suna yawon tazubar a tsakanin Abuja da Kaduna, da wulaƙanta kai da kaskantar da kai. Ɗaiɗai ne a cikinsu, cikin waɗannan shugabannin wanda kake gani suke jagorantar ƙungiyar wanda suka maida addini ya koma kasuwanci a cikinsu, ɗaiɗai ne a cikinsu wanda zaka samu ya saka littafi daga Asabar zuwa Asabar karantarwa yake yi, ta ɓangaren izalan Jos da na Kaduna duka. Wala ila man rahima rabbi a cikinsu mala. Yawa, in kuma akwai sai su faɗa, karnukan su, muridansu wanda ba sa jin tsoron Allah, masu kare su a social media, iyaka kawai sun riga sun ebi wasu yara ne suka saya musu wayoyi, duk abin da suka je suka kalato sai su tunkuɗa yaran su su je su kare su. So addini bayi da kiman da idan sun bata shi ma su fito su zo su yi magana domin a fahimce su. A'a, in kaga suna kare kansu to an zarge su ne akan wasu kuɗi da an ci kuɗin amma ba a san ta ina aka karɓi kuɗin ba, to za su fito su zo su ɗanye wani bayani na walan keluwa su kauce. Amma akan addini, a'a, kana zargin su akan suna ɗaukan hoto, to addini bai da kiman da za su fito su yi bayani akan sa. Kana zargin su akan suna haɗa kai da yan bid'a, a'a, shi addini bai da kiman da za su yi bayani har a fahimce shi. A'a, amma idan kana so to a yi magana akan a bincike su, a zarge su akan ina aka yi da kuɗi kaza da kuka karɓa za ku gina university, ya aka yi da kuɗi kaza da kuka karɓa za ku yi kaza, kuɗin fatu na al'umma da kuka karɓa ina yake. To a nan za su yi mene? Za ka ga sun fito dukkanin wani taratsi da rashin mutunci da zagin al'umma da zagin malamai da suka yi bayani akan a yi abin da ya dace, to nan za su yi shi.
Malamai 'yan duniya shine yawa. So saboda haka mu dai dole mu faɗa, dole mu faɗa. Kuma Allah bai kawo lokacin da wani mahaluki da ya isa ya hada bakin mu magana ba, babu shi. Shine daga Asabar zuwa Asabar malami bai da ko darasi ɗaya a cikin mene, a cikin masallacinsa, sai yawo, sai kwaram, sai maula, sai raraka, sai yawon tazubar, yawon ofishoshin 'yan siyasa, aje can, aje can, aje nan, aje nan, in dan kwangila ne bayi can bayi nan. Duk abin da zai samu fa ƙarƙashin addinin ne ta masa, amma addinin bai da kima da zai tsaya karantar da shi. Ai na tura ƙalubale nace dukkanin shugabannin daga kan sakatarori da 'yan majalisun malamai, wasu tsiraru ne kawai zaka cire, amma ka faɗi wanda ya saka littafi a cikin su ya gama littafin daga bango har bango. Idan ka cire Sheikh Professor Dr. Jalo Jalingo, ba wani mutum da zaka gwada mutum ɗaya a cikin su ka hau YouTube yanzu ka ce ga littafi nan na usulus salasa wanda shugaba ne ɓangaren Kaduna ya gama shi daga farko har ƙarshe. Ba wani littafi na risala da zaka hau ka ce ya gama daga farko har ƙarshe, babu shi. To ta ina dan Allah malam, me yasa ba za a zuba, me yasa ba za a zuba da kiman addini ba? Dole addini ya zuba. Aikin da asali aikin ku ne ba shi kuke yi ba. Sai me? Sai shugabanci, sai jagoranci, sai wane ne, sai wane ne, wanda ba shi ba ne asalin baitul qasid na abin da ya kamata ku yi ba. So ɓangare izalan Jos, izalan Kaduna, wajibi ne dukkanin shugabannin nan ku ji tsoron Allah. Wallahi ku sani akwai summa la tusaluna yawma idan anin na'im, akwai yawma tublas sara'ir, akwai inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka na nan a madakata, kuma wallahi za ku je ku tarar da Allah. Wallahi za ku je ku tarar da Allah. Wannan abin da ka faɗa shugaban izala na ɓangaren Jos, wallahi da ka je gaban Allah ka maimaita shi. Wallahi da ka je duk jinin al'umma da ake zubarwa, mutanen da ake kashewa, ka ce wai ka kama hanya, wai ka je, wai baka ga rashin tsaro a wajen ba, to da ka je gaban Allah ka yi bayani. Wallahi da ka je. Wallahi duk abin da ka faɗa wallahi sai ka yi bayani gaban Allah. Shine ya kamata ka san waye kai. Yawa, siyasa ba hauka ba ne ai. Allah ya samu wage lafiya. Al-imanu bi ru'yati llahi fi daril akhirah, imani akan ganin Allah a gidan lahira. Malam ya ce to kun ji irin kalubalen da Ahmad bin Hanbal ya fuskanta ai. Ƙalubale ne wanda wannan malaman ba za su iya ɗaukar sa ba so da yawan su. Yawa, sai dai akan tumbin su, akan al'auran su, wannan suna iya jura komi. Eh, Allah ya sawake. Wal imanu bir ru'yati yawm al qiyama. Ahmad bin Hanbal ya ce imani akan ganin Allah ranar tashin alkiyama, kama ruwiya anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda aka rawaito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam min al ahadith sihah. Akwai hadisai ingantattu akan haka, cewa za a ga Allah amma a ina? A ranar alkiyama. A nan duniya ba a ganin Allah. Shi yasa duk wanda yayi da'awan ya ga Allah kafiri ne, arne ne. Shi yasa kaga yan Tijjaniya, sufiya, yan Tijjaniya da suke cewa suna ganin Allah, wallahi aqidan kafirci ne. Ba a ganin Allah a nan. Duk wanda ya ce maka ya ga Allah a duniya ƙarya yake yi, kuma in yayi imani da wannan kafiri ne shi, dan ya karyata alqur'ani mai girma. An ji wannan? Wannan kenan. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qad ra'a rabbahu, haqiqa manzon Allah ya ga ubangijinsa, amma da me? A zuciya. Fa innahu ma'surun an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam sahih. Malam ya ce wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa manzon Allah ya ga Allah amma a mene? A zuciyarsa. Rawahu Qatada an Ikrama an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas su rawaito wannan. Wa rawahu al-Hakam bin Abana an Ikrama an Ibn Abbas wa rawahu, ya ce an rawaito daga Hakam bin Aban daga Ikrama daga Ibn Abbas sun rawaito wannan. Wa rawahu Ali ibn Zaid, Ali ibn Zaid ya rawaito an Yusuf bin Mihran, daga Yusuf bin Mihran an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, akan cewa manzo Allah ya ga Allah amma da zuciya. Su wanda suka rawaito cewa manzo Allah ya ga Allah kuru-kuru, hadisin da suke magana kansa da ifi ne, za mu yi magana kansa bai inganta ba. Wayanda suka rawaito hadisan a cikin su akwai wanda yake majhuli ne, ba a san shi ba. Wal hadisu indana ala zahirihi, mala ya ce hadisin A wajenmu a zahirinsa, kama jaa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo ne daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal kalamu fihi biɗa, ya ce magana akan wannan hadisin, akan cewa ka dage cewa manzon Allah ya ga Allah, kuma wanda benefitin da ka yi a ciki, to yau magana akan sa biɗa ne. Walakin nu'minu bima jaa, nu'minu bihi kama jaa ala zahirihi, za mu yi imani da shi kamar yadda ya zo a zahirinsa in ya inganta. Wala nunazir fihi ahadan, amma ba a jayayya akan cewa manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba. Sai dai kawai idan karatu ya zo kai, yawa, idan karatu ya zo kai, to za a yi karatu akai kuma a wuce. An ji wannan? Wannan kenan. To sai mu je ash-sharh. Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali, Allah ya masa rahama, yana faɗa yake cewa ash-sharh, bayani akan wannan maganan, ga sharhi nan. Yace wal imanu bir ru'yati yawm al-qiyama, imani akan ganin Allah ranar tashin alkiyama, kama ruwiya anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min al-ahadith as-sahih, min al-ahadith as-sihah, kamar yadda aka rawaito ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce. Taqaddama al-kalamu anir ru'ya, malik ya ce ya gabata magana akan gani na Allah, mun yi bayani akan sa. Bai yiwa kaga Allah a duniya. Allah ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Gannai ba sa cimma Allah, amma Allah na cimma gannai. Saboda haka bai yiwa kaga Allah a nan duniya, bai taba yiwa. Idan kaga Allah kuma baka kwana, idonka Allah ya san ya masa limitation, baka isa kaga Allah ba. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da ya je ya gana da Allah, walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik. Sai Annabi Musa ya ɓoye wani abu, ya ce ya Allah arini anzur ilaik, ya Allah ka dan ranta mun mana, ya Allah in ganka. Ka san Annabi Musa yi magana da Allah, wa kallama Allah Musa taklima. Annabi Musa yayi magana da Allah, ya gana da Allah matuƙar magana a dutsen Tur Sinin. To sai ya ɓoye wani abu, ya ce ya Allah ka ranta min in ganka mana. Ya Allah ya ce masa, ya ce masa lan tarani, ba za ka taba iya gani na ba Annabi Musa, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, idanunka baka isa ka kalle ni ba saboda halittar da Allah ya maka. Sai Allah ya ce masa amma walakin anzur ila aljabali. Sai Allah bai ce masa amma kalli nan ba, saboda in ya kalli Allah a halittar da Allah ya masa da halittar da Allah ya wa mutane, in ka kalli hasken Allah ma tarwatsewa da ka yi a nan duniya, faffashewa za ka yi yadda dutsen nan ta tarwatse. Dutse dai ka dubi ƙarfin dutse, halittar jikinka ya kai ƙarfin dutse ne. Sai Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka iya gani na ba. To amma dubi hikima na Allah subhanahu wataala, sai Allah bai ce masa dan kalli can ba, sai Allah ya ce masa walakin zur ila aljabal, dubi dutsen nan yadda zai kasance, ba kai ka kalli hasken da kanka ba. Sai Allah ya ce masa walakin zur ila aljabali, duba dutsen nan, fa in istaqarra makanahu, idan kaga dutsen nan ya zauna a inda yake, to fa sawfa tarani, ka san zaka iya gani na. A'a, ba ni din haske nan zaka kalla ba, a'a ga haske na kaɗan, bari ya ɗugu akan dutsen ka gani, zaka iya kallon dutsen? Kun fahimci abin? Wato Allah Allah ne malam, shi yasa mutane ba su san waye Allah ba. Allah ba abokin wasan ka ba ne ba, kuma Allah ba sa'an duk wani halitta ba ne a duniya. Allah ba sa'an annabawa ba ne. Allah ba a haɗa kafaɗa da kafaɗa da shi. Ka duba hikima na Allah subhanahu wataala, sai ya ce mene? Walakinin zur ilal jabali, duba dutsen, fa inistaqarra makanahu, idan kaga dutsen ta zauna a yanda take, to ka sani fa sau tarani zaka iya gani na. Wai menene mahallin shahid din? Ma'anan abin shine idan dutsen ka iya kallanta, ka iya jure ƙaran da zaka ji baka suma ba, ko kai mutum wanda babu mu'jiza a jikinka baka mutu ba, to ba sau tarani zaka iya gani na. Ba fa Allah ba ne, a'a hasken Allah ne ya diga akan dutse. Bari ka ga yadda dutsen da ta yi. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Hasken Allah na diga kaɗan akan dutsen, sai ga dutsen ta turbushe, ta rugurguje, ta tarwatse. Ja'alahu dakka, Sai gashi ta nike, ta buga ƙara a lokacin, tana yin ƙara, fa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi ya suma a lokacin. Idan dutse ta tarwatse ka tsuma, ka isa ka ga Allah a nan duniya? Wannan fa shine Allah mala, wannan shine Allah. Amma saboda rashin mutunci, wai a zo ana cewa wai baba uban Allah, wai Inyasi. Shirkan da duk duniya ba wani mushriki bakin kafiri da ya taba yi wa Allah, shine irin shirkan da 'yan dariƙa suke, 'yan Tijjaniya. Wai baba uban Allah, wai Inyasi. Baba fa uban Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai baba uban Allah. Duk kafircin kafiri bai taba ce Allah ɗin akwai babansa ba, sai dai su ce akwai wani Allah mene guda biyu da suke tare ko uku. Amma wayannan fa su sun ce Allahn akwai babansa, kuma babansa mutum ne. Saboda tsantsagwaryen shirka da kafirci, ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su san kiman Allah ba, ba su san darajarsa ba, ba su san darajarsa ba, ba su san darajarsa ba. Saboda rashin mutunta Allah, rashin sanin girman Allah. A yawon mauludi za a fito da waƙa na zagin Allah, wai kuma wai ana maulidi ne wai nawa na manzon da Allah ya turo, amma ana zagin Allah. Ana cewa lam yalid wa lam yulad Shehu Inyasi. A mauludi fa, a yawon mauludi, a yawon mauludi. Nace yan mauludi, yan yawon iskanci, ya kamata ku tambayi kanku, shin Maulidin Manzon Allah kuke yi ko kuma maulidin Inyasi? Saboda sai motoci 8 sun wuce suna waƙan Inyasi kafin ka ji biyu na waƙan manzon Allah. In riga ne aka haɗa shi aka yi stamp, sai ka ga riguna da hoton Inyasi guda 10 da Tijjani a jiki, ko da wani shehu daga cikin shehu ne, kafin ka ga hoton, kafin ka ga mutum ɗaya ya rubuta Muhammadu Rasulullah a jikin rigansa. Da yawan su ma da ka samu babu hotunan a jiki. Yawa. Ai na ga wani ana yawo da hotonsa, ya ɗauko hoton Shehu Tijjani ya saka a nan, ya ɗauko Shehu Inyasi ya saka a nan, ya ɗauko hoton Zazzagi na Shi'a ya saka ina a ƙasa, sai ya ɗauko hoton wai Albani Zaria sai ya saka a nan, a ƙasa sai ya sa hoton Sheikh Tahiru, can ƙasa sai ya sa hoton Sheikh Jafar, sai ya juya baya sai aka sa hoton Makari, Professor Makari. Yawa, ta baya kuma ta bayan sai aka saka hoton abin da ina ga har hoton wani malami na Kala Kato an manna. Sai ake tambayar sai ce ai shi kowa na wai shi kowa nashi ne, saboda dukkaninsu suna son Muhammadur Rasulullahi. Ah. To kai tinkiya ne. A kai tinkiya ne mala. Tinkiya ne kai. Ai da zaran aka ce baka da aqida, baka da aqida, baka san tafarkin da kake tafiya akai ba, kai kowa naka ne, to dabba ne kai. Dabba ne kai. Dabba ne kai. Ka san wannan guguwar na maganar hada muqaranatul aqaid, hada aqidu a waje guda, yanzu ta taso akan a hada aqida waje ɗaya. Babu dan Shi'a, babu dan Tijjaniya, babu Ahlus sunna. A cikin Ahlus sunna babu yan ƙungiya da yan Kalakato, duk a zo a haɗu a waje ɗaya. Idan kuka cire yan Kalakato, su ma a cikin su akwai waɗanda ba su gama fahimtar addini ba. Yan kalakaton su ma kala biyu ne zuwa uku. Akwai waɗanda kwata-kwata duk wani abu da ka sani na bature har yanzu ma ba su amfani da shi. Kuma suka tashi sallah aqimus salata ne, a sallah ba a karanta komi. Ka tsaye da sallah kawai, tsayuwa za ka yi haka, in lokacin azhar yayi kawai ka yi haka, shike da ka tafi.
Sungul kenan. Babu alola, waye ce ayi alola? Ba maganan alola ba komai, kawai ka tsaya. In ka tsaya a kimin salata ne to ka tsaya da sallah, sai ka tsaya gum, daga nan sai ka wuce. Akwai kuma 'yan ganin samfuri mun ga ana yi na masussuka kenan. An ga ce me yasa suke raka'a huɗu, me yasa suke kaza, su ce haka suka ga saka samu ake yi. Ba za su yi amfani da hadisi ba, ma haka suka samu ake yi. Bittatabu wal istiqra, kaman jahilan farko. To su ma kasan su daban. Sannan kasan su na uku akwai waɗanda suke nan su baƙaƙen jahilai ne. Su ne waɗanda kwata-kwata duk wani abin da bature ma ya yi shi su ba sa hawan shi. Har yanzu akwai ɗaiɗaikun su jifa-jifa, ana samun sa wani yanki na Bauchi a nan, ana kuma samun sa wani yanki na Maiduguri. Asalin ƴan mai tatsina nan ba ɗaya kenan, ba sa shiga mota. Har yanzu idan tafiya ta kama shi sai dai bi doshi. Yawa, sai dai bi doshi, amma ba sa hawa keke, ba su hawa mota. Yawa, kuma in ka je gidajensu da aka samu babu rufin kwano sai zana. Yawa, to kaga irin wayannan. To muqaranatul aqaid har abada ba yiwa. To kai tinkiya wanda ka hada hotunan malaman addini a bayan ka fito wajen taron zagagari da mauludi, wai kana tsammanin wai dan ka yardar da mutanen duniya akan cewa kai kowa naka ne. To idan ka yi da gangan kai kafiri ne, saboda duk mutumin da ya ce bai da aqida arne ne shi. Dole ka san mene matsayarka, dole ka san me ina ka fuskanta, saboda addini ba abun wasa ba ne. Dole ka tsaya akan matsaya guda ɗaya. Ko dai ka yi sunna ka zamo Ahlus sunna kana ɗaukan addininka a Qur'ani da hadisi, ko ka zamo dan dariƙa wanda zaka dinga ɗaukan addini a mafarki, wanda zaka dinga ɗaukan cewa kowa Allah ne, wanda zaka dinga ganin cewa manzon Allah Shehu Tijani ya fi shi. Ko kuma ka zamo dan Shi'a ka dinga ɗaukan addininka a wajen Khumaini, ka zagi sahabban annabi, ka ci mutuncin matan manzon Allah, ka mutu ka tafi wuta, ka mutu a zindikinka arnanka. Ko kuma ka zamo dan Kala Kato, ka karyata hadisan annabi, ka mutu ka je wuta. Yawa, dole dai ka zabi ɗaya, amma ka ce kowa naka ne, ƙarya kake yi, maƙaryaci ne kai, maƙaryaci ne kai, kuma kafiri ne kai in kana da ilimi kake haka. Son kai jahili ne sai a karantar da kai. Amma dole ya zama mene? Ala lillahi dinul khalis. Dole ya zama addinin wa Allah kake yi zalla. Shi kuma addinin Allah a Qur'ani da hadisi ake ɗauka, ba wajen malamai, ba wai malamai ake bautan su ba a ce kowace aqida ta mu bace. Dole mutane su fahimci wannan. Saboda haka addini guda ɗaya ne. Inna ad-dina inda Allahi al-islam, kuma sunna shine addini. Me dalili? Saboda manzo Allah da ya ba mu labari, su Ahlus sunna ba su sa wa kansu suna Ahlus sunna ba, tafarkin da suke kai ne manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ya ba mu labari ya ce man ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, duk wanda ya tsawon rai zai ga saɓani da yawa a cikin ku. Sai ce fa alaikum bi sunnati, sai ce ku yi riko da sunnata. To shine tafarkin da muke kai. Idan aka zo aka babbata addini, aka samu Shi'a, aka samu Rafida, aka samu ƴan ɗarika, aka samu ƴan Naƙashibandi, aka samu ƴan ƙalaƙato, aka samu ƴan Shi'a, to sai manzo Allah ce fa alaikum bi sunnati, ku ce ku Ahlus sunna ne, ku musulmai ne Ahlus sunna, ku musulmai ne ba ƴan ɗarika ba, ku musulmai ne ba ƴan Shi'a ba, ku musulmai ne ba ƴan ƙalaƙato ba. An ji wannan? Saboda haka mu ba mu muka ce wa kanmu suna Ahlus sunna ba, manzo Allah ne ya gaya mana. To kuma sunnan ita ce musulunci, musulunci shine sunna. An gane wannan? Saboda haka sunna ba ƙungiya bace. Shi yasa su ƴan izala, su in suna wanda suke kan tafarkin sunna ba sa faɗa da sunnonin manzon Allah, kamar mutanen izalan Kaduna, ai sun fi kusanci zuwa ga sunna, ba sa faɗa da sunna su sunnonin manzon Allah. To su sunan su Ahlus sunna, amma ƴan kungiyan izala. Tamma ba zai yi kace dukkanin wanda baya izala shi ba Ahlus sunna ba ne. Kuma kuskure ne ka ɗauka duk wani Ahlus sunna dan izala ne. Saboda izala ba ita ce musulunci ba, musulunci ba shine izala ba. A shi musulunci sunansa musulunci, shi kuma izala ƙungiya ne a cikin mene? A cikin musulunci. Dama suna bin tafarkin ina sunna in suna kiyaye sunnonin. Kurakuransu kuma Allah ya yafe musu. Amma me muke so? Su bar kungiyan. Yanzu mun yi ƙarfi a duniya, mun yi ƙarfi a Najeriya da za mu iya yin sunna ba tare da ƙungiya ba. Ai da an yi ne a babin lalura.
Saboda muka je wa'azi za a kama mu, in muka je za a kona mana motoci, kuma Najeriya ƙasa ce ta republic. Saboda haka za ta ce idan ƙungiyar da kuka kafa a kai kuka mata rijista wanda za a ba ku tsaro. To yanzu fa lungu da sako za mu iya shiga mu yi wa'azin mu fito lafiya. Tun da ƙarfi ya samu, tun da ƙarfi ya samu mun kafu, mu watsar da ƙungiyar mu zauna akan sunna kawai, mu cire sunan izala. Dan akwai mutane wasu a ƙauye suna zaton in aka ganka sai a ce wai, in ma aka ga wandan ka an dangale sai a ce mene, dan izala. Ana zata kawai izalan ita ma wata addini ne, izalan ita ma kaman ita ce sunna. A'a, ita ƙungiya ne. Akwai waɗanda ba ƴan izalan ba ne amma Ahlus sunna ne. Yanzu kamar mu ba ƴan ƙungiya ba ne, ni ba dan izala ba ne, ba na izala kuma ba zan taɓa yin izala ba. Yawa, kai ma haka ko? To amma mene, zan dangala wando na, zan tsaye da gemu na, zan tabbatu akan sunna. Don abin da manzon Allah ya ce ayi, insha Allah ta'ala zan yi ƙoƙari in yi. Sai na zama dan izala? Ni ba dan izala ba ne, ko ba zan shiga izala ba har abada, ba zan shiga izala ba insha Allah. Har in mutu in koma ga Allah ba zan yi izala ba. To amma mene, ƴan izala ina kyautata musu zato, kurakuran da suke sai mene, sai mu ce Allah ya yafe musu. Amma me muke faɗa? Lokaci yayi da ya kamata a watsar da ƙungiyar, a zauna akan me? Sunna kawai. Musulmai Ahlus sunna ya ishe mu haka, iya wannan ya isa. Saboda musulmai dama asalin sunan mu bai ɗaya kenan. Daga baya bayan addini ya zo an samu kungiyoyi fa manzo Allah ya ce sunan mu sunna, mu ne masu riko da sunna, sai ce fa alaikum bi sunnati. To mu da muke tafiya akan wannan sai a bar mu sunan mu Ahlus sunna kawai mun huta. An ji wannan? To saboda haka shi yasa lokaci yayi da ya kamata a ajiye ƙungiya da kungiyanci, a zauna akan mene? Akan sunna. An ji Annabi Musa alaihi salatu wassalam, hasken Allah da ya diga akan dutsen nan me ya faru? Sai gashi ya faɗi ya suma. Saboda girman Allah, saboda buwayar Allah, saboda buwayar Allah. So saboda haka ba a ganin Allah a nan duniya. Falamma afaqa, lokacin da Annabi Musa ya farfado bayan ya tashi, sai ya ce inni tubtu ilaika ya Allah, na tuba zuwa gare ka, wa ana awwalul muslimina, kuma ni ne mutum na farko mai mika wuya zuwa gare ka. To kaga Annabi Musa ya san girman Allah, ya san waye Allah. Yanzu zai iya ganin Allah? Ba zai iya ganin Allah ba a nan duniya. Saboda ka ba a ganin Allah a nan duniya. Duk wanda yayi da'awar ya ga Allah a nan duniya kafiri ne shi. Matukar yana da masaniya akan haka, an karantar da shi ba a ganin Allah a duniya, ya ce ya ga Allah, shi arne ne. Idan jahili ne sai a karantar da shi. An ji wannan? Saboda haka aqidar da zaka zauna kai ita ce aqidar Ahlus sunna kawai, ita kuma ba ƙungiya bace. Ita ƙungiyar izala yanzu sai ka je ka karɓi mene, ka karɓi ID card, an ka dinka uniform, ka zama dan agaji yayi, shine kake cikin mene, kana cikin ƙungiya kenan, haka ne? To amma Ahlus sunna fa ƙungiya ce? Kana Ahlus sunna ba lalle sai ka zo ka ce min yanzu a anguwan nan ni Ahlus sunna ne. A'a, na mene? Ka je ka kawai kai aikin ka. Kamar yadda kana cikin musulunci ba ya zo ka zo ka ce min a'a yanzu malam mu a anguwan mu na mu musulmai ne mu kaza, a'a. Me sunna? Kudiri ne a zuciya, aiki ne da ido a gani kana yi, shine kawai dan a kyautata maka zato. Ka kudirce a zuciyarka ba za ka bauta ma kowa ba sai Allah. Ka yadda cewa duk wata bid'a za ka yi watsi da ita, babu yawon mauludi, babu yawon zagagari, babu mene ƙarya wa manzon Allah, babu girmama Shehu Tijjani, babu girmama Shehu Inyasi sama da manzon Allah. Su wasu zindiƙai ne wanda suka zo suka cutar da addini. Shine fa sunna. Ka dangala wandonka, ka tsaida gemunka, ba mu muka saka ba, manzon Allah ne ya faɗa. Akan gemu me ya ce? Awful liha wa qassu sharib. Ka tsaida gemu, ka rage gashin baki. Akan wando fa ya ce ma asfala minal ka'abaini minal izari fa finnar. Duk abin da ya kasa da idan sawunka na wando yana wuta, ba wandon za sa wuta ba, kai za a gasa. In ka imani da wannan shikenan. Yawa, sai ka zauni ya zama duk abin da za ka yi ka dinga tafiya akan Qur'ani ya faɗa, hadisi ya faɗa, shikenan sai ka huta. In babu sai ka tafi ijma'i na malamai, kiyasin da suka yi akai maganganun su magabata na ƙwarai, shikenan. Wanda manzo Allah ya addu'a akan za su biyo bayan sa da ya kamata, shine fa sunnan, ba wani abu ba. Amma ba ƙungiya ne wanda sai ka je an baka membership sai an baka ita ba, ba irin dariƙa ba ne. Ka yadda Ɗariƙan da Shehu Tijjani ya zo da shi na manzon Allah ne? Sai ka ce eh. To banda shan taba, eh, banda ziyaran waliyai, suna kishin juna, ba a zuwa ziyarar su, saboda haka ka yanke zumunci. An ji wannan? Yace to na baka, to an baka ɗariƙan Shehu Tijjani, karɓe ta. To mu ba ma bayarwa, eh, ba ma bayarwa. Ta yi kwantai yanzu, ta lalace, ta gurɓace, eh, ta yi kwantai yanzu. Ɗariƙa ta yi kwantai ai, ta ruɓe, ta ruɓe, ba wanda yake bukatanta. Sadaka insha Allah ta'ala al'umma musulmi za su fahimci addinin su in Allah ya yarda, sai sun koma kan addinin su yadda annabin su ya daura su akai da ikon Allah. Allah ya samu dace. Saboda haka Annabi Musa bai iya ganin Allah ba. Allah ya sanya wa halittar jikinka iyaka. Allah ya datar da mu. To shine sai malam yake cewa wa annan nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu, cewa manzon Allah ya ga ubangijinsa, fa innahu ma'asurun rasul sallallahu alaihi wasallam sahih. Wannan ya tabbata ne daga bakin manzon Allah a hadisi ingantacce, cewa ya gan shi ne a zuciya. Rawahu Qatada an Ikrama ibn Abbas, wa rawahu Hakam bin Abana an Ikrama ibn Abbas, wa rawahu Ali ibn Zaid an Yusuf bin Mihran an ibn Abbas. Wal hadisi indana, yanzu malam zai fara bayani kenan. Yace hadisin nan a wajen mu ala zahirihi, akan zahirinsa. Hadhihi almas'ala, wannan mas'ala na magana cewa manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba, hasala fiha khilafun, an samu saɓani akai. Hal ra'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laylatan usriya bihi rabbahu aw ma ra'ahu? Shin lokacin da Allah ya sa aka ɗauki manzon Allah aka kai shi zuwa Isra'i sama wajensa, shin ya ga Allah a wannan lokacin ko bai ga Allah ba? Wannan matsala ce wacce take ta saɓani tsakanin malamai. Fa ba'dun nas, wasu cikin malamai, ta'allaka bi kalami Ibn Abbas, sun ratayu da maganin Ibn Abbas akan cewa hadha, akan cewa wannan maganin Ibn Abbas yana gwada cewa manzon Allah ya ga Allah a duniya. Wa ta'allaka bi kalami Ahmad, suka rataye kansu da maganan Imam Ahmad akan cewa manzon Allah ya ga Allah. Wa fahimu min kalamihima, suka fahimta a cikin maganganunsu annahuma yaqulani, cewa wai Abdullah ibn Abbas da Imam Ahmad suna nufi ne akan cewa inna Muhammadar ra'a rabbahu bi ainihi, bi ainihi, cewa manzo Allah sallama ya ga ubangijinsa da idanunsa guda biyu, amma wannan maganan bai tabbata ba. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗa yake cewa kalamu Ahmad wa kalamu Ibn Abbas, maganan Imam Ahmad da maganan Abdullah ibn Abbas, wato ainihin yaridu mutlaqan wa yaridu muqayyadan. Ana yana iya yiwa an saki maganan a sake, yana iya yiwa kuma maganan ya kasance takaitacce ne. Ya'ani ana nufin yutlaqu Ibn Abbas, Ibn Abbas ya saki maganan ne na cewa ra'a Muhammad rabbahu, cewa Annabi Muhammad ya ga ubangijinsa, sai kasance maganan a sake ne cewa ya ga ubangijinsa a mene, a zuciya ya gan shi. Zai iya yiwa kuma yana nufin ya ga ubangijinsa da ido. Wa yati anhu muqayyad, yana iya yiwa ya kasance takaitacce ne. Ra'ahu bi fuadihi, yana nufin manzon Allah ya ga Allah da zuciyarsa. Wa Ahmad, haka maganar Imam Ahmad, yaridu kalamuhu mutlaqan yaqul, yana iya yiwa maganarsa ya kasance a sake yi shi. Yani ra'ahu rabbahu, yana nufin cewa ra'a rabbahu, ya ga ubangijinsa. Wa yaridu min kalamihi ma yufidu annahu ra'a rabbahu, wato ainihin bi fuadihi, kuma shi ma ma'anan maganarsa yana iya ɗaukan cewa manzon Allah ya ga Allah ne da zuciyarsa. Wasahih, saboda haka ya ce maganan da yafi inganci, kama ya kuli Ibnu Taymiyya, kamar yadda Ibnu Taymiyya yake faɗa, ya ce lam yasbut fi kitabillah, bai tabbata a alqur'ani ba, wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisai kenan, anna Muhammadan ra'a rabbahu, cewa manzon Allah ya gawa, ya ga Allah ba, bai tabbata ba. Babu inda Allah a cikin alqur'ani mai girma ya ce manzon Allah ya gan shi. Babu inda shi manzon Allah ya ba da labari a cikin hadisi akan cewa shi ya ga Allah. Me dalilin da yasa sufaye musamman 'Yan Tijjaniya dillalai sharri suke cewa manzon Allah ya ga Allah. Saboda me? Su samu dama, su samu wasila, su samu ƙofa, su samu hanya da zai tafi da su inda da su kai zuwa ga cewa shehunansu suna ganin wa? Suna ganin Allah, saboda manzon Allah ma ya gan shi. Saboda shi manzon Allah a wajensu ke ya ɗauke ya tsaya? Ana ga kuma kamar yana tafiya a nan. Yana tafiya. Na'am. Saboda haka su a ganinsu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Eh, barin gani to. Na zo. Saboda haka su dillalai sharri suna ganin cewa a wajensu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine khatamun nabiyyin wa imamul mursalin, shine cikamakin, shine ƙarshen annabawa kuma shugaban manzanni. To haka kuma Shehu Tijjani shine khatamul awliya'i wa imamuhum, shine cikamakin waliyai na ƙarshe kuma shugabansu. Saboda haka yadda manzon Allah ya bashi mu'ujiza ta ƙarshe, to haka kuma Allah ya ba da mene? Ya ba da karama ta ƙarshe ma wane? Wa Shehu Tijjani, yadda suke faɗa. Kaga ana haɗa shi tare da wa? Tare da manzon Allah, kafaɗa da kafaɗa suke. To idan aka ce manzon Allah ya ga Allah, ya karɓi abu ta hannunsa ido da ido kuru-kuru, to haka za a ce kuma Shehu Tijjani shi ma ai ya tsallaka ya gawa, shi ma ya ga Allah kuru-kuru kuma sun tattauna. To idan kuka ƙaryata, in suka yi ƙaryan cewa manzon Allah ya gani kun yadda, to za su kawo wani, za su shigo da Shehu Tijjani. In kuka ce shi bai gani ba, sai su ce a to ai manzon Allah ya gani. Kuma dama sun riga sun yi ƙarya sun ce jikan manzon Allah ne. Dan ƙarya ce, ƙarya ne, ba abin da ya haɗa shi alaƙa da manzon Allah da ya wuce da musulunci kawai. Ba su da alaƙa ta jini ta kusa ko ta nesa, ƙarya ce, zuriya kawai. Manzon Allah ba Quraishi ne, dan ina? Dan Makka. Tijjani Balarabe ne na Maroko. Eh, Balarabe ne na Maroko. A Maroko aka haife shi. Kaji kenan. An ji wannan? So wannan kenan. So saboda haka ka gane bakin zaren. Sai Ibnu Taymiyya ya ce lam yasbut fi kitabillah, bai tabbata a littafin Allah ba, wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bai tabbata ba sunnan manzon Allah, anna Muhammadar ra'a rabbahu, cewa manzon Allah ya ga Allah. A'a, manzon Allah bai faɗa ba. Kalamu Ibnu Abbas mawquf, ya ce maganan Ibnu Abbas mawqufi ne wanda ya tabbata daga bakinsa. Wanda ya tabbata daga ina? Daga bakinsa. Wa muqayyad, kuma zai kasance takaitacce ne fi nafsil waqt, a lokaci guda. Wa taqayyid bin nusus allati waradat muqayyada asah. Saboda haka takaita nassi hadisi idan ya zo sai ya zamana takaitacce ne, to barin sa a matsayin takaitacce shi fi inganci a wajen malaman hadisi. Fa fi sahihi Muslim, a sahihi Muslim ya tabbata an kawo cewa a Kitabul Iman babu ma'ana qaulullahi azza wa jalla wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, cewa annahu ra'a rabbahu bi fuadihi marratayn, cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ga Allah da zuciyarsa so biyu. Kama qala Allah tabaaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, ma kadhabal fuadu ma ra'a, zuciya bata ƙaryata abin da ta gani ba. Suratul Najm. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, haqiqa ya gan shi a matsaya na nawa? Na biyu, ya'ani marratayn, ya gan shi so biyu. To duk da cewa akwai saɓani na malamai, shin wannan kallon ana magana ne akan cewa manzon Allah ya ga Allah ne ko ana magana akan malaika Jibril ne? To a zance mafi inganci shine ana magana ne akan cewa manzon Allah ya ga malaika Jibril a wannan. Me dalili? Saboda an tambayi Aisha, Nana Aisha radiyallahu anha, a sahihu Muslim a Kitabul Iman a babu ma'ana qaulullahi azza wa jalla wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, ta fada tace Aisha su'ilat, Nana Aisha an tambaye ta, qalat, aka ce mata fi hadisi Masruq, a hadisin Masruq, sai ta ce aka tambaye ta Akan matsayin ganin manzon Allah, shin ya ga Allah? Sai ta ce salasun man haddathaka bihinna, ta ce abu uku duk wanda ya gaya maka cewa manzon Allah ya yi su, faqad a'azama ala Allah al-firya, ta ce haƙiƙa yayi wa Allah babban ƙarya, yayi wa Allah babban ƙarya, inji wa? Inji Nana Aisha. Ta ce wa minha zakaran, daga ciki akwai abin da ta faɗa, sai ta ce man qala, duk wanda ya ce inna Muhammadan ra'a rabbahu, duk wanda ya ce maka manzon Allah ya ga Allah a nan duniya, manzon Allah ya ga Allah, faqad a'azama ala Allah al-firya, haƙiƙa yayi wa Allah babban ƙarya, kuma ya san daidai tare da Allah. Dan Allah bai taɓa faɗan haka a Alƙur'ani ba, manzon Allah bai taɓa faɗan haka a hadisi ba. Ka ji wannan? Sai ta ce faƙala Masruq, Masruq sai ya ce amhilini ya Ummul mu'minin, ya ce ya ke Ummul mu'minin, ya haƙuri mana, sassauta sassauta. Alaysa Allahu yaqul, ba shi Allah yana cewa ba, ma kadhabal fuadu ma ra'a, zuciya bata ƙaryata abin da ta gani ba. Sannan Allah ya sake cewa walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, haƙiƙa ya gan shi a mataki na biyu sau biyu. Qalat lahu, sai tace masa, saurara ka ji ya kai Masruq, ana awwal hazihi al-umma sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an haza. Tace ni ne mace ta farko, ni ne mutum na farko da ya fara tambayan manzon Allah a wannan al'umma, shin manzon Allah kaga Allah? Kuma wannan ayan tana magana ne akan kai kaga Allah? Me manzon Allah ya ce mata? Qalat tace, sai manzon Allah ya ce mun zalika Jibrilu ra'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce mata a'a, ai ana nufi a nan wajen Jibril ne, ni na gan shi, na gan shi ya rufe sama da halittansa, kuma na gan shi ya zo mu a siffofin mutum, yakan zo a siffa na mane na Dihya, yakan zo mu a mene a siffa na Dihyatal Kilbi, yakan zo mu a siffansa. Sannan ya zo mun kuma na gan shi a siffofinsa, siffansa ya rufe sama gaba ɗaya da fuka-fukai. Kama kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ra'ahu fi hay'atihi allati khalaqahu Allah alaiha marrataini. Manzo Allah ya gan shi akan siffan da Allah ya halicce shi so biyu. Ra'ahu munhadiran minas sama, ya gan shi ya mamaye sama, saddan ma baina sama'i wal ard, halittansa tafi ƙarfin sama da ƙasa. Halittansa, halittar malaika Jibril ta rufe sama da ƙasa gaba ɗaya. To manzo Allah ya gan shi sau biyu haka. Allati khalaqahu Allahu alaiha, wanda Allah ya halicce shi akai. Ya'ani tana nufin ma ra'ahu ala hay'atihi allati khalaqaha Allahu alaiha illa marratayn. Manzo Allah bai taba ganin malaika Jibril ba akan halittar da Allah ya masa sai sau biyu. Fa yarahu qad sadda ma baina as-sama'i wal ard, hakika ya gan shi ya toshe tsakanin sama da ƙasa, li izami khalqihi, saboda girman halittarsa. Fal aya ta'ani ru'yatu Muhammad li Jibril, ayan tana nufin cewa manzon Allah ya ga wayi, ya ga Jibril ne ba ya ga Allah ba. Kaji wannan? Saboda haka manzon Allah, Allah bai ce ya gan shi ba a cikin Alkur'ani, kuma manzon Allah bai ba da labari a hadisi akan cewa an gan shi ba, shi din ya ga Allah ba. An ji wannan? Wasu ila Rasul sallallahu alaihi wasallama kama fi hadisi Abi Dharr, an tambayi manzon Allah da kansa a hadisin Abi Dharr al-Ghifari, hadisin na al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Abu Zar suna zaune da jikansa, sai tambaye shi, ya ce masa ya kaka, ya ce ku kun yi zamani da manzon Allah, kun ji daɗi, ina son manzon Allah, mu ma muna son manzon Allah, shi yasa muke son sunnansa. In ka saba wa sunnansa muke rigima da kai, duk girman ka duk shekarunka. In ka saba wa sunnansa sai mu saba maka duk shugabancinka. Saboda soyayyen manzon Allah shi ne mene? Ittiba'uhu, binsa. Kamar yadda mai Ashifa ya faɗa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ya ce tsananin son manzon Allah ittiba'uhu shine binsa. Ka dangala wandonka, ka daina taka wando saboda manzon Allah ya ce a daina takawa. Ka tsaye da gemu saboda manzon Allah ya ce a tsayar. Ka dinga kyautata wa iyalanka saboda manzon Allah ne ya umarni ya ce khairukum li ahli, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. An ji wannan? Yawa, ka dinga gaskiya saboda manzo Allah ya ce ayi gaskiya.
Ka yi amana saboda manzo Allah ya ce ayi amana. Ka daina ƙarya saboda manzo Allah ya hana. Ka daina cin amana, ka daina ha'inci, ka daina yaudara. Duka wannan sunnonin manzon Allah ne. Ashe sunnar manzon Allah ba kawai a gemu da wando yake tsayuwa ba, yana tsayuwa akan mu'amala da juyayinka na yau da gobe. An gane wannan? Sai ce masa ni da na yi zamani da manzon Allah da na tambaye shi wani abu. Sai ce kai me kake so ka tambaye shi? Yace wallahi tambayan da take damuna zan tambayi manzon Allah in ce masa hal ra'aita Allah, shin ya manzon Allah kaga Allah? Wannan tambayan zan masa saboda tambayan na damuna. Sai Abu Zar Gifari ya ce masa ai ni ya riga na tambaye shi, ai na tambaye shi, na taba masa wannan tambayan nace ya Rasulullah hal ra'aita Allah, shin ya manzon Allah kaga Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ina hijabuhu an-nur, shamakin Allah haske ne. A wata ruwaya ya ce hijabuhu an-nar, shamakin Allah wuta ne tsakanin shi da mu. Law kashafahu, da Allah zai dage wannan hijabi, da Allah zai dage wannan shamaki da yayi tsakanin shi da mu, la uhriqas subhatu man taha ilaihi basarahu fil ard. Da duk abin da ke kan ƙasa idan suka kalli hasken fuskan Allah sai sun ƙone gaba ɗayansu, da mu da bishiyoyi duka sai mun ƙone. Baka ji yadda dutse ta yi ba? Ai mun faɗa wannan dutsen ya ta yi, hasken Allah ne faɗan kaɗan ya ɗiga akan dutsen ɗura sinin, me ta yi? Ja'alahu dakka, rugurgujewa ta yi, tarwatsewa ta yi. Amma ka fito don baka da kunya ranar mauludi ka saka kiɗa ana ce lam yalid wa lam yulad, Shehu Tijjani, Shehu Inyasi, kuma kai kana rawa saboda baka da hankali, baka san waye Allah ba. Ma qadarullah haqqa qadrihi, baka san kiman Allah ba, baka sani ba, baka san waye Allah ba. Saman da kake da ta rufe ka tashi ce, ƙasan da kake takawa tashi ce. Yawa yayi su babu gwafa dan ka san girman sa, amma ana zagin sa kana rawa saboda baka da hankali. Allah ya sawake. Saboda haka ya ce da Allah madaukakin sarki zai yaye wannan shamakin, da shamakin nan dukka konewa za mu yi, duk gashewa za mu yi. A wata ruwayan ya ce nurun, ya ce haske ne, kamar yadda hadisin nan Aisha ta kawo a nan. Yace kama fi hadisi Abi Zarr radiyallahu anhu bil idafati ila hadisi Aisha, hadisin Abu Zarr ka ƙara da hadisin nan Aisha. Kala tace nurun haske ne, ya ce nurun haske ne manzon Allah, ya ce ai Allah fuskarsa haske ne. Anna urahu, ta ina zan gan shi? Ba zan gan shi ba, ba zan iya ganin sa ba. Saboda haka manzon Allah bai ga Allah ba. In kuma akwai ayan a kawo, inda hadisin a kawo. An ji wannan? Yadda Annabi Musa bai ga Allah ba, Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusul. To haka shi ma manzon Allah bai gawa ba, bai ga Allah ba. An ji wannan? Wannan kenan. Ya'ani ba'idun, yana nufin cewa Allah ai yayi nesa da mu. Istab'ada an-nazar, yayi nesa da mu wajen ganin sa. A nan duniya ba ma iya ganin sa, amma a lahira fa